Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Ko kun san da cewa a sanda wayanku take fly mode, wato take jirgi, za ku iya amfani da ita wajen yin browsing ko in ce chat, za ku yi amfani da datan ku kenan. Ba ku da matsala, ba kamar yadda mutane suka sani ba. Na san wasu za su ji shakku akan wannan, suna ganin kamar ba zai yiwu ba. Sai dai insha Allahu in kuka bibiyi wannan bidiyon ta hanyar danna wannan code ɗin, insha Allah wayanku za ku yi amfani da shi ta haka. Da farko abun da za ku yi kawai, za ku fara da buɗe datan wayanku. Kuna buɗe datan wayanku, sannan ku je ku saka wayanku a fly mode. Yau da zaran kun sa wayanku a fly mode, kun ga ya riga da ya nuna jirgi a sama, kun ga call kenan ba zai iya shiga ba. Sai ku tafi direct wajen dialer, sannan ku danna *#*#4636#*#*#*, sannan zai kira da kanshi, ko in ce ku kira. Kun ga abun da ya kawo a nan, akwai phone information one, shi za ku taɓa, sannan ku je inda aka rubuta mobile radio power nan, sannan ku buɗe shi, ku yi on nashi. Da zaran kun yi on nashi, sai ku fita. Sannan bara mu gwada don ku tabbatar da haka, ku shiga browser ku. Sannan ku gwada searching don tabbacin cewa yana yi. Bari in ba ku tabbacin hakan, bara mu yi searching wani abu. To, kun ga dai gashi nan yanzu yana yi. Wannan tsarin dai yana aiki. Za ku yi chat naku, sannan za ku yi browsing kamar dai yadda kuke gani yanzu. Kun ga komi yana tafiya daidai. Hakan nan idan kuna da buƙata, za ku yi amfani da social media accounts naku baki ɗaya da sauransu kamar yadda dai sanda datan ku yake buɗe. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, wanda insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku sababbin abubuwa wanda zai ƙayatar da ku. Kawai abun da kuke da buƙata, ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta.